Theme na conference din shine Justice, Trust and Accountability, Responsibility, Leadership and Ethical Citizenship at a Crossroad. Wannan conference din ya mun samu registered delegates guda 482 from 18 states of the North, the FCT. Kuma mun samu members of the hearing impaired community. Opening ceremony da aka yi yau kan mun samu masu wanda suka yi attending fiye da 1000 daga all across Nasarawa State. Kuma kun ga manyan bakin da suka zo, representatives na matan vice president, da representatives na governor na state ɗin nan da matarsa, muka ga Sarkin Lafiya ya zo da kansa, sauran sarakunan suka samu representation. A sessions da aka yi, aka samo separate youth session. A youth session din aka samo five lectures daban-daban, kuma a main session ɗin nan da aka yi a wannan hall din aka yi total of da wanda aka yi da yamman nan zai zama the interactive session na yamman nan zai zama seven kenan aka yi a main session ɗin nan. Daga lectures da aka bayar, the discussions da aka yi cikin lectures ɗin nan, aka ce wai with the youth session din, su resource persons din suka ce wai youth can be categorized into three different groups. They are either upright youth, ko they are confused, or they are corrupt. So suka ce kuma the rightly guided youth, yayin da aka samu rightly guided youth, su investment ne na any society for the future. Da kuma lecture resource persons din suka kawo hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam da yake gaya ma sahabansa wai su ribanci abubuwa guda biyar kafin biyar. Cikin din suka ce yake ce musu wai they should take advantage of their youth before their old age. Kuma this is necessary because cikin youth din ne mutum zai koyi ilimi, ya koyi addini, ya san yadda zai tafiyar da rayuwarsa. Kuma aka yi maganar success. Success ba it's not measured in wealth or riches or popularity or your status in the society. The one wanda za a ce ya yi attaining success shine wanda is upright kuma ya samu kyakkyawan ƙarshe. Aka abin da ke sa mutane kada su samu success sun hadu da kin yin biyayya da Allah,
Just read the English. I will
the pride, the arrogance, envy.
summarize the Hausa for you.
Another thing that was discussed, aka ce leadership, it plays a great role in shaping any society. Da kuma each and everyone is a leader in their own right and will be held accountable for our actions. Kuma the fear of Allah is the right foundation for every leader. Empathy by leaders also plays a great role. Leadership failure could also be as a result, can be attributed to greed, personal bias, peer and group pressure, lack of vision and focus, amongst others. As Muslims, we realizing that at all times, we must support our leaders to understand that leadership is a trust, a chance to make changes, and an opportunity to improve lives and do good. People wrongly believe that leadership is an opportunity for people to enrich themselves while in office. With this mindset, shine we see leadership when anybody is appointed into leadership position, it is celebrated rather than focusing on the responsibilities and trust attached to such positions. We need to retrace our steps as to how to choose our leaders. We must vote correctly, and this is the responsibility of every Muslim who has attained voting age. Voting the right leaders is key to attaining progress and growth in our societies. Tribalism and nepotism is rife in most of our societies, and they affect our discussion, The decisions we make and actions we take. Tribalism and nepotism are major tools of injustice in our societies and lead to lack of patriotism and other social issues. Dirty politics is another source of concern. It has succeeded in dividing the Ummah and others along tribal, regional, sectional, and religious lines. Some of the other points discussed include that the fact that Muslims have reduced Islam to performing rituals, forgetting interpersonal relationships, that's muamalat, which should define and guide our actions in our daily lives. The practice of Islam has been separated from governance and the affairs of state. Actions of leaders and followers are not done for the sake of Allah or to improve lives. Among the recommendations we came up with, youth should be encouraged to prioritize seeking beneficial knowledge and skills. To achieve success, one must be sincere in seeking Allah's guidance, obey their parents, and keep company of righteous people. The youths who have attained voting age should be encouraged to obtain their PVCs, and the Ummah should be encouraged to vote during elections. We need to change the perception that leadership at all levels is prestigious and comes with self-enrichment and aggrandizement. We need to contribute to the progress of our communities by reflecting on areas that need change, improvement, and proffer the solutions needed for its implementation. We have to reform and reframe ourselves and our activities to get better leaders and better societies. Our focus should shift from self to greater good, from self to greater good of the society. We must institute mechanisms to hold our leaders accountable for their actions. Merit should be prioritized to ensure justice and fairness. Women as bedrock of society should be empowered to discharge their responsibilities. We should encourage love, compassion, empathy, and empathy in dealing with ourselves and others in our communities and the larger society. We should set up community counseling to support the vulnerable among us. And we should liaise with other NGOs, community-based organizations to adopt reforms which could assist with progress in our societies. The Muslims must purify their intentions to seek Allah's pleasure in all actions. In conclusion, the Board of Trustee member, Board of the Women in Da'awah Board of Trustee Chair called on government and other well-to-do Nigerians to individuals to support Women in Da'awah in achieving her actions, but also advise Women in Da'awah to review its strategic plans through individual evaluation to measure their progress so far and address any failings. Also called on Women in Da'awah to intensify their youth mentoring and also make efforts towards securing a proper head office. The Naibatul Amira, sorry, the Amira stressed on the need for members to take home from this session actions that would improve their lives and interrelationship with others, such as maintaining justice, maintaining amana, and avoiding all forms of corrupt practices. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. To zan faɗa a taƙaice, na san dai duk 'yan uwa dai an ji abubuwan da aka faɗa, amma tun da muna yin Hausa ne sai aka ce in yi ta'aliki kaɗan daga abin da ta faɗa. Wannan communique ne. Kun san dai communique, duk lokacin da muka kammala program muna communique. Communique shine mu tattaro duk abubuwan da aka yi a taƙaice, sai a daɗa faɗakarwa, a daɗa gaya ma 'yan uwa saboda mu samu abubuwa da za mu yi tunani aka kuma za mu yi amfani da shi. Shine ta fara da gaya mana cewa malamai sun yi maudu'ai daban-daban wanda ya shafi shugabanci, kuma yawanci abin da aka yi magana a kai shine maganan shi shugabancin nan amana ne.
Kowa ya kamata ya riƙe amanarsa, kamar da muka faɗa cewa kowa shugaba ne, kar kuma a ce idan an samu shugabanci a dinga biki-biki ana murna, domin shi shugabancin nan aiki ne ake so mutum ya yi. Sa'an nan ta ci gaba da gaya mana cewa an yi magana akan matasa, malamai sun gaya mana matasa sun kasu kashi uku: akwai matashi nagari, akwai wanda ba nagari, akwai wanda shi baya nan baya nan. Suka je kuma suka ja hankalinmu cewa lallai mu iyaye ya kamata mu tabbatar cewa mun yi iya aikin da ya kamata mu yi wajen samo da nagartattun matasa, domin su ne za zo su riƙe mana wannan matsayi na shugabanci. Sa'an nan ta yi magana akan cewa magana na corruption ko kuma abin da ake faɗa cewa irin almundahana da ake yi a lokacin da mutum ya samu shugabanci, wa'annan duka ba haramu ne, ba abin da Musulunci ya ce a yi tsaya kai ba. Kuma akan cewa kowane shugaba ya tsarkake niyyansa a bisa zai je wannan aikin ne ba don ya tara wani abu domin kansa ba, sai don ya yi wa al'umma hidima. Sa'an nan suka da jan hankalinmu akan cewa lalle kowa yana ya wajaba a kanmu, mata da maza, mu nemi ilimi, ilimin da zai amfane mu duniyanmu da lahiranmu. Ya kamata in za mu nemi ilimi ma mu nemi ilimin addini, mu nemi abin da Allah zai rufa mana asiri shi wajen gano ayyuka da za su yi nagartattun ayyuka. Sa'an nan sai aka sake mana magana akan cewa su wayannan matasa dole ne mu sa ido a kansu, domin idan har uwa ba ta yi ba, aka da ƙarfafa mana matsayin uwa akan wannan tafiya na shugabanci, cewa ita uwa ne take da 70% wajen sa ido ga 'ya'yanta, ganin cewa wa'annan abubuwa sun tafi yadda ya kamata. Sa'an nan daga ƙarshe dai aka yi mana bayani, kun san ta'ali kaɗan nake so in faɗa saboda lokaci. Sa'an nan sai aka fito da abubuwan da ya kamata mu yi. Na farko sai aka ce to wai daga cikin me muka tsinkaya daga cikin wayannan maudu'ai da lakcoci da aka yi? Ɗaya shine dukkan mu zama masu riƙon amana, fahimtar cewa dukkan mun zama mu shugabanni ne, mu riƙe amanan da Allah ya ɗora mana a matsayinmu na shugabanni. Sa'an nan mu yi zaɓe na gaskiya, kar mu sai da zaɓenmu, kar mu yadda wasu yaudare mu su karɓi zaɓenmu, cewa mu yi hankali, duk wanda ya yadda ya sayar da zaɓen shi, makon da ya gane maganar siyarwa ko to in ka mutum ya sayar da zaɓen shi, duk abin da ya faru bayansa shi zai zargi kansa. Don haka mu kiyaye, mu zama musulmai masu wayo, masu basira. Sa'annan shugabanninmu hakkinmu ne mu tuhume su alƙawuran da suka yi mana sun bi sun yi. In muka ga shugaba yana kaucewa, hakki ne akan su mabiya su kira shi kan hanya. Amma kuma kamar yadda kuka sani, ba wai za a yi shi da faɗa kamar yadda muke zagin shugabanni, mu faɗi miyagun maganganu. A'a, akwai matakai da aka ce mu bi. Kun ma sani ko ba haka ba, ko a wajen kiran Allah ce ud'u ila rabbika ila sabil rabbika bil hikma wal mau'izatil hasana. Hakan nan idan shugabanni suka yi abu da hikima da wasi da menene mau'iza, what do you call it, wa'azi ko da wa'azi a cikin kyakkyawa magana mai kyau za mu gaya musu, kuma mu sa musu tsoron Allah, amma mu ma mu zama masu tsoron Allah. Sa'an nan an ja hankalin mu cewa to ga siyasa na zuwa, dole ne mu je mu yi PVC. Mal Sister Safiya za su ta ƙara mana bayani a kai. Mu sa 'ya'yanmu su je su karɓi wannan, domin shi ne makaminmu, wanda ba ta da shi, wanda ba yi da shi, ‘ya'yanmu duka lalle mu tabbata mun je mun samu. Sa'an nan kuma an ce an ƙara lokata, kar wannan lokacin ya wuce, ke baki je ba, ni ban je ba, kuma mu sa ‘ya'yanmu sun je ba. Don ta wannan PVC shine za mu iya samun ‘yancinmu na zaɓen shugaba nagari. Sa'an nan kuma ciyaman na BOT ya mana bayani akan cewa lallai a gwamnati su haɗa hannu da Women in Da'awah wajen taimaka musu da bunƙasa musu ayyukansu na alkhairi. Mu ma an ba mu aya ce mana mu ma mu yi ƙoƙari abubuwan da ya kamata mu yi kamar su sakatariya da wasu abubuwa a nan Abuja ya kamata mu yi, da fatan Allah zai taimake mu baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
I no tell her, na faɗa duka ko kaɗan.
Sister Safiya, ina Safiya tana nan?
Some comment.
Sorry. Salamu alaikum. Wayo.